A wane ɓangaren kiwon lafiya ne aka fi buƙatar bashi kulawar gaggawa a al'ummarku? Ga bayanan da wasu al'umma suka yi a Kano.
Domin wani asibitoci da mazaɓu su ne talakawa suke yawan shiga, suke zuwa, wasu su zo da kuɗin magani, wasu zo da kuɗin babu maganin, wasu su zo gashi nan abubuwa kala daban-daban. Dan ma ita gwamnati yanzu ta bullo da dabaru daban-daban na gudanar da abubuwan, an ɗan samu sauƙi ta wannan ɓangaren. Amma in ba don haka ba, da in asibiti ma kana ji kana gani, ƙaramin asibitin ma sai ka ga mutum ya zo bai da magani zai iya siya wa kansa Panadol. Inda gwamnati za ta dage da yadda ta ɗauko yanzu kuma take ƙoƙari ta inganta lafiyar yanzu, da kuma wasu ƙungiyoyi suke da shigowa ciki a taimaki al'umma, a zo a inganta lafiya a ƙananan asibiti, to da an samu ci gaba akan rashin lafiya.
Shine yana da kyau gwamnati ta duba kamar a asibitoci namu ƙananu na karkara da na birane, saboda su ne wanda suka fi kusa da al'umma kuma su aka fi buƙata a lokacin da ake cikin taimako. Kun ga yanzu idan aka duba irin primary health care namu, za ku gani sai ka je ma ka tarar babu ma ma'aikaci a gurin, ko kuma idan ma ka je ka samu ma'aikaci babu kayan aiki.
Kafin a kai marar lafiya babban asibiti, sai an fara kai shi primary health care, wanda ne ya kamata inganta saboda shi yake kusa da al'umma, kuma shi ne ake samun sakaci, wanda sai ka ga ka kai marar lafiya primary health care ana ta samun matsaloli daban-daban, wanda kulawar ma da ya kamata a bashi ko kuma amma bashi shawarwari da za su tafi a ce da shi wane zo ka tafi ga inda ya kamata ka je, ba zai samu wannan shawarar ba, saboda akwai sakaci na cewa sai ka ga primary health care yanzu ma'aikatan primary health care wanda state government take, wanda local government take biyan su, ba su fi mutum biyu ba ko mutum uku, dukansu sauran 'yan temporary ne, wanda ɗan temporary ba zai saki jikinsa ya ma abin da ya kamata ya ma ba. Ƙoƙarinsa shi ma yau idan ka bashi offer ya zama cewa shi ma ma'aikaci ne kana biyansa, tabbas zai saki jikinsa ya taimaki al'umma yadda ya dace ya taimake su.
Muna samun matsaloli ne a manyan asibitocinmu, saboda wani sa'in za a kai mara lafiya, za a ga wajen gwaje-gwaje sai ana ta yawo da mara lafiya a yi nan da shi, a yi nan da shi, saboda ba cikakkun kayan aikin da za a kula da mara lafiya a guri ɗaya.
Akwai asibiti a unguwarmu, gaskiya muna samun matsaloli na wajen abin nan, wajen gwaje-gwaje. Saboda haka sai mun ɗauko yaro daga nan mun kawo shi Giginyu. Ga asibiti kusa da gida, amma sai mun ɗauko mun kawo Giginyu sannan za mu samu wajen gwaje-gwaje.
Muna buƙatar inganta asibitoci da mata da kowa da kowa ake amfani da shi, musamman mace mai ciki. Idan aka kai ta asibiti, ga ta a jikkata take ko ana tunanin za ta samu wata matsala, amma aka kai ta asibiti sai a ce wai ba za a karɓe ta ba, kawai a tafi da ita babban asibiti. To babban asibitin nan idan aka je, shi ma in aka je, in dai ba private mutum ya kama hanya ya tafi ba, zai samu biyan buƙata yadda yake so.